Tashar Kundin Shahara.
Hakika hujja wata aba ce mai matuƙar girma da muhimmanci, domin kuwa hujja ce take da ƙarfin yakice ƙarya irin wadda take maƙalewa a jikin gaskiya. To ta tabbata lokacin ware aya daga tsakuwa ya zo a jihar Kano. A jiya mun kawo muku labarin takardar gayyata wadda gwamnatin jihar Kano ta aike wa Sheikh Abduljabbar ta fitowa domin tantance gaskiya tsakaninsa da malamai, wanda kuma ya karɓa har ya rattaba hannu akan takardar. To shi ma dai Sheikh Abduljabbar ya rubuta wa gwamnatin takardar amsa kira, inda ya rubuta cikin harshen Turanci kamar yadda gwamnatin ta rubuta masa, kuma ya rubutun ne har shafi 3. Yanzu kuma za mu kawo muku irin kalaman da malamin ya rubuta a saƙon. Takardar dai cewa ta yi, His Excellency, the Executive Governor of Kano State, through the Office of Chief of Staff to the Governor, Your Excellency Sir, Relator of Invitation for a Dialogue. The letter with reference number GHSM 30, dated 24th February 2021, which was served to me today, being 28th February 2021, refers. I write to convey my appreciations to the decision taken by His Excellency concerning the opportunity given to me, because this will bring the understanding and lasting solution to the issue, especially where all the concerned parties are given equal treatment and fair hearing during the dialogue. I want to use this opportunity to inform His Excellency that I consider it very sensitive, the issue of disrespecting the personality of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam and his righteous companions. And I want to inform His Excellency that I have never and I will never disrespect the personality of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam or any of his righteous companions. All my preachings, lectures, and writings are made with a view of protecting the integrity, personality of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, members of his household, and his righteous companions. And in my effort to actualize this, I had to, in the year 2025, travel to Egypt with the view of having debate with one enemy of Islam who has been using some of traditions attributed to the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in many of the books of prophetic traditions in attacking the personality and integrity of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam via Al Hayat channel, as a result of which many people, particularly in Arab countries, had denounced Islam. However, due to some reasons best known to the said person, he disagreed to have sitting with me. In the view of above, I accepted this invitation and I will attend the dialogue with open mind, and I hope all the concerned parties will also attend the dialogue with open mind. A ƙarshe sai Sheikh Abduljabbar ya rubuta a takardar cewa, while thanking His Excellency for giving me the opportunity to come along with my books to prove the veracity, authenticity, validity, legitimacy, and truth of my view, I humbly request that I will be allowed to come with persons who will take care of my books and video stroke audio cover the event during the dialogue. Long live Kano State. Long live Federal Republic of Nigeria. Yours faithfully, Abduljabbar Sheikh Nasir Kabara. Inda daga ƙarshe sai ya rattaba hannu kamar da kuke gani a takardar. Bayanin takardar kuma a taƙaice shine Sheikh Abduljabbar ya amince zai halarci muƙabalar kamar yadda gwamnatin ta gayyace shi. Sheikh Abduljabbar Kabara ya nuna jin daɗinsa a kan ranar da Ganduje ya sa ta muƙabalarsa da malaman Kano. A cewar malamin, ya yi matuƙar jin daɗin yadda gwamna ya ba shi damar kare kansa kuma zai samu halarta. Ya kuma tabbatar da cewa dukkanin koyarwarsa da wa'azinsa yana baiwa Annabi kariya ne, akasin zargin da ake masa. To mu dai a nan addu'ar mu ita ce, Allah ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta. Sannan kuma muna roƙon Allah ya nuna mana ƙarya ya kuma ba mu ikon guje mata. Amin summa amin.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.